Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, wannan sirri kamar yadda zan yi bayanin shi, baƙin sirri ne na harka da rauhani ko in ce aljanu. Amma a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Na farko dai abin da ya sa na fito da wannan sirri, saboda wanda suke yin sirri baya tashi, to mutum ya gwada baƙin sirri ya ga abin mamaki da ikon Allah. Ga wani mai sauƙi ga wanda su yake dinga jin labari kamar na aljanu, su faɗa mai me zai faru, me ake yi, kuma su kawo mai kuɗi a sanda ya so. To ana samun lemo na roba kamar yadda ku gani, wannan kenan kala biyun nan, da kuma maltina da kuma biga, wani lemo ne ja ɗan ƙarami. In an same su, sai kowanne ka zuba rabi rabi a tukunyar ƙasa, ka kawo ganyen dirimi ka zuba. Idan ka kawo ganyen dirimi ka zuba, sai ka kawo tukunyar ƙasa ka zuba toka, ka samu jan kendir da kore, wato da ainihin fari. In ka same su, yadda ka ga dai na yi haka za ka yi. Yadda ka ga na yi haka za ka yi, sai ka kukkunna su. Irin wayannan kendiran suna da ɗan tsada wadda ake sai da su haka a kwali. In ka yi haka, sai ka samu turaren jinni, sai ka zuba a cikin wannan tukunyar ƙasa da ka zuba wannan lemuka da kuma ganyen dirimi. In ka zuba wannan turaren jinnin, to shikenan, sai ka samu wato ainihin kaza fara kenan, sai ka yanka a cikin wannan tukunya. In ka yanka, kana yanka ta a cikin tukunyar, za ka ga kendiran da sun mutu. Da sun mutu, sai ka yi bismillah, sai ka kama karanta bismillahi ya jinnu maimunatu, bismillahi ya jinnu maimunatu, bismillahi ya jinnu maimunatu, bismillahi ya jinni maimunatu. Ana karanta 191. To insha Allah kafin ma ka kai adadi, za ka ji ta ai sallama, ta amsa maka. Kuma idan ta amsa maka, abin da za ta fara tambayan ka shine me ke gare ka da ka kira ta. Sai ka faɗa mata ba kuɗi ba, ba dukiya ba, ba 'ya'ya ba, abin da ke gare ni Allah ne da manzansa. Sai ta ce ni ma su ke gare ni, me ka buƙata wanda baka da shi? To sannan duk daga nan sai ka faɗa mata abin da kake buƙata. Ba za ka ganta ba, amma za ka ji muryarta. In Allah wani ya jarraba wannan aiki ya ga ikon Allah, ga masu cewa ko kafiri ka ba wannan sirrin na kiran Maimunatu zai yi da shi da wannan da na bayar yanzu. Kuma bari a gwada, ita ce maganin mai ƙarya. Wanda jama'a mu daina kiran ƴan uwa na almajirai, wato akwai abin da ba mu gane ba. Sai ka ji mutum yana ta kiran shi kanshi shi ƙaramin almajiri ne, ba zai iya kaza ba. To matsalar da ake samu, in ka dage a kai ƙaramin ba za ka iya kaza ba, to za ka dawwama a haka. Ka daina kira a kanka ba za ka iya ba. Abin da ba za ka iya ba, to shine ma'ana abin da kake tunanin kai ne za ka yi, ba Allah ba. Idan ka ji ana ba za a iya ba, to mun san ba mu ke yi ba, Allah ke yi. A tunda mun san Allah ne ke yi, to me na ba za mu iya ba? Mu bari Allah ya mana mana. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah ya je ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutane suke tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Rasulullahi, shin za ka kashe kanka ne don ba su yi imani ba? Ka bar su, ni ne na halicce su, wanda na so ya shirya ta dindindin, wanda mu so kuma mu ɓatar da shi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. To wannan shine a cikakken bayani yan uwa. Saboda haka duk sirrin da almajirai yan uwana suka bayar, malamai shehunnai, to mu almajirai sai mu biyayya mu jaraba idan muna so mu gane abin ƙwarai, kuma muna so Allah ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Kamar yadda dama can ba mu da shi, mun zo duniya a haka a tsirara, Allah ya mana sutura, muna fatan za mu koma gare shi kuma zai mana sutura. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam, albarkacin Imamu Ali Amiral Mu'minin. Ina ma kowa da kowa fata alkhairi. Ƙaramin almajirin ku Sheikh Sidi Aliyu Zaria Kusfa. A kakkuji na ce Sidi saboda haka ake kira na tun ina ƙarami, kuma ɗan ƙanƙanin almajiri ne wallahi ne wanda bai san komai ba sai tarin laifi da tarin saɓo.
Muke fama da shi rigi-rigi a ka. Fatanmu za ku taya mu addu'a, Allah Ubangiji ya kankare mana zunubanmu, ya taya mu yaɗa manufa ta alkhairi, ya taya mu ɗaukan nauyin addini, ko da yake addini ne yake ɗaukan nauyinmu, ba mu muke ɗaukan nauyin addini ba. Allah Ubangiji ka ci gaba da dafa mana, wanda ba su da ƙarfi Allah ka ba su, wanda su ji ba su kai ba Allah ka sa su ji sun kai, ka kai su don isar manzon Allah. Mu da ba mu da ƙarfi Allah ka zama ƙarfinmu, ka zama gatanmu, ka ɗauke mana damuwa ta duniya da lahira. Wannan na mai laifi da Allah ya yafe mun, kamar wanda ya kira ban ɗaga ba ko kuma dai uzuri dai gashi nan dai da yawa. Allah ya mana afuwa. Kuma in mutum zai magana ya kira ji ban ansa ba, zai iya tura min saƙo saboda yawan aiki da muke fama da shi da yanzu ya kunno kai ba zama daga wannan ƙasa zuwa wannan. Ba wai ina faɗi ba ne don na fi kowa, a'a, sai dai ina faɗi a matsayina na ƙanƙanin almajirin ku, ku taya ni da addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.